Na'am. Wa ke kira?
Sunana Balarabe.
A na'am, na gane muryan.
Sunana Malam Bala.
Sheikh Bibala.
Na'am.
Na gajiya, barka da wannan lokacin Kibla FM.
Barka ka dai, Malam Fuad, ya ƙoƙari, ya himma?
Alhamdulillah, ga dan wanka kuma Sheikh, wato gwarzon giwa, wai gwarzo ne fawo. Kaji giwa. Na'am, ya zo ya yi magana, ya yi bayani.
Alhamdulillah.
Muna jinka.
Muna mika saƙon gaisuwa zuwa gare ku da masu sauraron mu duka gaba ɗaya.
Godiya muke.
Da irin nan da malamin namu, muna masa barka, muna masa sannun shi da ƙoƙari.
Na'am.
To, ala ayyi hal, ya tattabo wasu zantutuka da ya shafi sha'anin addinin Islama. To, ya kamata a yi bibiyan wa'yanga karatuttuka, kuma inda akwai gyara ya kamata a yi gyara. Don addinin Islama ta fi ƙarfin a yi wargi da ita. Malam Fuad, ɗaya daga cikin wato zantuttukan da dan namu malamin namu ya yi, ya ce kuma ya kwatanta cewa, wato misali zan doko tun daga baya kenan, ko wanda ya dasa aya har dai zuwa in gani ko da lokaci, tun da mun saurare shi ya ce saurar da lokaci dai zai shiga hailala. To amma za mu takaita zance saboda in ya yiwu ma za mu same shi, mu da shi mu zauna mu tattauna mu yi karatu. Wato ya ce cikin zantutuka ya ba da misali da yake an saba ana yadawa, cewa misalin da ya doko na daga Surar Kahf, zancen Annabi Musa alaihi salam da Khidr. Yana bayyanar kuma yana tabbatar da cewa Khidr alaihi salam waliyin Allah ne, ba annabi ba, kuma ya karantar da ba annabi. Afwan, Malam Fuad. Wato babu wani da ya isa ya karantar da annabin Allah in dai ba annabi ba ne. Bari sake nanatawa ka ji zancen ga. Babu wanda ke karantar da ba annabi sai dai wannan wanda ya karantar da shin shi ma ba annabi ne. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita annabawa. Bai yiwuwa wanda za a dora shi a cikin zamanin wani ba annabi kuma zai fi ba annabin. Don shi Khidir alaihi salam muna da tabbaci cewa Khidir ba annabi ne. Allah ya fifita annabawa fiye ga kowa, bai yiwuwa wani taliki wanda ba annabi ba ya fi su. Qur'ani ya tabbatar. Na biyu, wato ya doko zancen batun kuntum khairu umma. Batun kuntum khairu umma yana cewa al'umman manzo Allah, kamar yadda Allah ya ce ya fifita mu fiya ga sauran al'umma. Ba fiya ga sauran annabawan ba fa. Al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna da daraja da ɗaukaka, amma ba kan daraja da ɗaukaka kan wani ba annabi ba.
Na'am.
Bai yi sam, ba wanda talikin in dai kai ba annabi ba ne, kai manzo ne, to bai yiwuwa ka fi ba annabi kuma bai yiwuwa ka kai ba annabi. Ina fatan mun
Mr. Fuad.
Na'am.
Zan koma da kai, zan koma da kai cikin Qur'ani, cikin Sura Ali Imrana.
Sheikh Bibala. Na'am.
Na'am.
Mr. Fuad.
Sheikh Gwarzon Giwa.
Sai ya dakata.
To karanta ayan nan, karanta ayan nan so Sheikh Gwarzon Giwa yayi magana don jikin shi na kakai. Kasan giwa ne.
Yawa, ya samu hankuri sai ya sha ayan Qur'ani. Mu koma cikin Ali Imran aya 32 zuwa aya 33. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ba da auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yace inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ali Ibrahim wa ali Imran alal alamina. Sannan ya ce zuriyatan ba'duha min ba'd wallahu samiul alim. Qur'ani ya ce ba wai inna Allah astafa Adama, Allah wai ya zabi annabi Adam wa Nuhan, sannan zuwa kuma cikin annabawan, ma'ana generation generation kenan, ya ce ya zabi annabi Nuhu kuma. Sannan ya ce wa ali Ibrahima, sannan da Annabi Ibrahim da alayensa, Allah wai ya zabi su ma. Wa ali Imrana, sannan da alayen gidan Imrana su ma an zaɓe su, alal alamina, kan dukkanin duniya, dukkanin halittai gaba ɗaya Allah ya zaɓe su, ya fifita su. To ya Allah zai ce ya fifita su, wani kuma koma bayan wa'anga mutane ya zo ya fi su? Malam Fuad, kana get logic nan ko?
Na'am, na'am.
Kaga ya kamata muna fahimtar Qur'ani. Qur'ani ya ce wai Allah ya ce wai ya fifita wani, ya fifita wa'anga, ya fifita alal alamin, bai ware wani ciki ba, there is no exception. Muna ganewa ko? Ba exception, ba istisna'i a ciki.
Balle ya ce illa wani, illa a ya ce ya ambace su ne, ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Sannan ya ce zuriyatan ba'duha min ba'd. Kenan generations after generation har duniya ya tashi, wa'anga mutane zuriyansu da 'ya'yan gidansu, kamar wanda na saba cewa alayen gidan Annabi Ibrahim alayen gidan manzon Allah kenan. Ala Muhammadu ahlu baiti kenan. Su ne aka shine ake nuna mana cewa sun fi kowa duniya. Muna fahimta ko? Don shi bai yi wa wani da ba annabe ba ne ya fi ba annabe. Na baka dalili, na baka aya.
Sheikh Gwarzon Giwa, da wanka kenan Sheikh Bibala ya yi zafi sosai. Na'am, Sheikh Gwarzon Giwa.
Mr. Fuad.
Na'am.
Tambayar da nake masa
Na'am.
Tambayar da zan masa ne ba. Ya bani hujja alqur'ani inda Allah na ce ba tambayar da zan masa ya bani hujja alqur'ani inda Allah ya tabbatar da cewa Khidir annabin Allah ne, ya bani hujja ya nuna min alqur'ani ya tabbatar da haka.
Karara kake neman ko?
Sannan bayan haka kuma a cikin ina son ya bani hujja, shi ya bani hujja.
Alqur'ani.
Sannan kuma ina son in tabbatar masa ban ce al'umman manzan Allah sun fi al'umma sun fi annaba ba. Al'umman manzan Allah sun fi kowane al'umma, wannan haka ne. Allah da kansa ya fari. Kuma ka ji magana da shi yake faɗi wannan. In ji shehunmu ya ce ba wai mu shehunmu ya ce wai dukkan wani sahabi ko dukkan wani abin nan a ta sabon manzan Allah, duk rigiman da za ka yi ba annabin Allah ba wanda ya kai shi, ba wanda ya kai shi. Fama na shakkal maktum badrakal anbiya, ba wani ba kutubi da ake cewa wani kutubi ne ya shaki kamshin wani ba annabe duniya, babu. Babu walau zarratin, ko da kwayan zarra min ha daga cikin annabin da Allah ya bashi ko matan da Allah ya bashi. Abin da shehu mu ya faɗi kenan.
To Sheikh Gwarzon Giwa, in dai haka ne Sheikh Gwarzon Giwa, me yasa misalan da kake daukowa domin ka justify capability na Sheikh Ibrahim Niass kake doka kwatanci na wurin annabawa? Shi yake ce ka wa annabawan nan suna on a different level da abin da za su yi, ba wanda yake kasan za su yi. Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am Sheikh.
Magana na ce ne ba. A auna magana na da hankali da ido na basira. Ba na ina kwatantawa da na ce Alkur'ani ya kawo, na kawo kissa ne wanda yake Asifu bin Barhaya ya yi a zamanin Annabi Musa, Annabi Sulaiman.
Na'am.
Asifu bin Barhaya annabin Allah ne. Na kawo Allah ya nuna mana cewa wani waliyin Allah, bawan Allah ya yi irin wannan, amma ban ce ba annabin Allah ba ne. Na ce in dai ya yi, mu kuma mu al'umma manzan Allah kuntum khairu ummati, mu da fiyayyun al'umma, me yasa Allah bai da iko, bai da kaddara ya bamu irin wannan, ya ce mu al'umma manzan Allah ba su irin wannan? Haka na faɗi.
Ina zuwa kan wannan nuktan nan.
Ya ji abin da na faɗi da kyau.
Ina zuwa kan wannan nuktan nan.
Ya ji.
Na'am.
Eh, na saurare ka, ina zuwa wurin.
Ya ji abin da na faɗi
Ai na ga na yi magana na ce zan doko tun daga inda ka dasa aya ne in gangaro har zuwa ga wurin kan wannan misalan da ka bayar, ina zuwa wurin.
Yanzu abin da ke nan ne ka tabbatar mini, kamar yanda ka tabbatar mini inda Allah ya tabbatar da cewa Khidiru Khidiru annabin Allah ne, ka tabbatar mini.
Ba annabi ne. Alkur'ani kuma ya ce.
Eh, samu hankuri ai tunda na gaya maka na ce
Ka tabbatar mini Alkur'ani inda Allah ya ce Khidiru annabin Allah ne, ka tabbatar mini.
Oh, ka yi tambaya, bari in ba da jawabi saboda Allah. Ka yi tambaya, bari in ba da jawabi.
Bismillah.
Wato kaga Malam Fuad, ba abin da ba shi a Alkur'ani fa. In ka koma daga cikin suratul Dukhan kan aya 32, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa walakad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin. Kaga zabin da Allah yake, kaga na zo kuma ga aya daga cikin sura Ali Imran ina cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa kaza wa kaza wa ali Ibrahim wa ali Imran ala alamin. Ka gani ya ɗaukaka su ne, ya fifita su. Sai Allah ya gaya mana a cikin surar Dukhan kan aya 32. Kaga ayan can da na karanta daga cikin sura Ali Imran aya 32 ne. Ayan gan da zan karanta shi ma aya 32 ne daga Dukhan. Allah ya ce walakad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin. Zabin da Allah ke zaban su sun fi kowa ilimi. Malam Fuad, ka Google ayan gani ke gaya maka, ka buga ka gani. Suratul Dukhan aya 32. Allah ya ce walakad ikhtarnahum, ya ce na zaɓe su, hakika lalle ni Allah na yi irin wa'anga zabin da nake zancen shi da na zabi wa'anga bayan Allah kaf ala ilimin, ga sunan na ba su dimbin yawan ilimi.
Ba wanda ya kai su ilimi, ba wanda zai wuce su ya riske su da ilimi, har ma a ce kana karantar ba annabin Allah. Ai wannan reni ne. Allah gashi ya ce ikhtarnahum ala ilmin alal alamin. Malam Fuad, ka ce mai ga ayan, ya karyata ayan ko ba shi Alqur'ani. Ka gani ko?
Malam Fuad.
Abin yana nan.
Bai amsa magana na ba. Bai amsa magana na ba.
Jawabi.
Har yanzu shi batun annabawan da yake yi, na ce ya nuna mini ayan da ya tabbatar da Khidiru annabin Allah ne, nuna mini.
Eh, a samu hankuri, samu hankuri. Ai Hankali da basira
Sheikh Bibala.
kake mini karar aya da ya nuna Khidiru annabin Allah ne, nuna mini.
Wai yana neman aya na Alkur'ani inda Allah ya ce kaman Hidir ba annabi ne.
Batun karatu ne, batun karantarwa ne. Ya ce wai Hidir ba annabi ba, ya karantar da annabin Allah. Ka ji maganan ga, batun ilimi ne muke yi. Batun karatu ne. Sai Allah ya ce ba wai wa'annan mutane ya fifita su, ya ɗaukaka su. Don shi bai yi wai ya zaɓe su kuma ya ba su wani ilimin da bai ba wani ba. Bai yi wa wanda ba annabi ba ne ya karantar da wanda yake ba annabi.
Ah, gashi na
Kaga ka tambaya ga aya, na baka aya karara.
Na'am, Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa, in na fahimci Sheikh Bibala, Sheikh Bibala, Sheikh Bibala, wai Ah, wai ba wai Allah, wai Allah.
abin da yake fadiwa. Da ya karanta tarihi ko ya karanta tafsirai wanda yake batun Khidir da Musa, ya karanta jami'in da Khidir da ga Annabi Musa.
Yace wai Hidir ya karantar da Annabi Musa.
Ah.
Eh, kace wai kai kace wai wanda ba annabi ba Da wanda yake
Sai ka ce Khidiru annabin Allah ne. Sai na ce ka gwada mini dalil, aya karara da ya nuna Khidiru annabin Allah ne, gwada mini.
Ai shimfida kai ma kai shimfidan nan nake yin nan, ai shi nake gaya maka nan, annabawa inna Allah astafahum, Allah ya zaɓe su ne. Ka san gida ne, family ne. Allah ya zaɓi wannan ƙofa, ya zaɓe su. Don shi Allah ya zaɓe su, ya ba su wani, wato wani abun da bai ba wani ba. Don shi bai yiwuwa wanda ba annabi ba ya fi ba annabin Allah ilimi. Haka nake maka zance na saboda shi na baka aya daga surar Allah na cewa walakad Ikhtarnahum ala ilmin alal alamin.
Malam Fuad.
Kana ganewa ko? Wato ya fifita fiye da kowa duk duniya.
Na
Kana ganewa? Ya fifita su da ilimi, don shi bai yiwa wanda ba annabi ba ne ya karantar da wanda yake ba annabi. Ga shi Qur'ani kararan na baka, kana da
Sai shi ya shi gaji.
Na'am. Muna jin Gwarzon Giwa, na'am.
Kaga na farko ya kasa ya nuna min cewa Hidiru annabi Allah da Alqur'ani, yana so ya nuna ma Allah karatu. Bayan haka biyu kuma ya koma magana da na faɗi kan Annabi Sulaiman nan. Wannan Asu bu na barha ya nuna min annabin Allah ne shi ma da yayi wani abu da har Annabi Sulaimana ya bashi mamaki, ya nuna mini shi kuma ya nuna mini.
Kana son sauri, ina zuwa wurin, ina zuwa. Ai na ga maka na doko tun daga bisa ni ina gangarowa.
Malam Fuad.
Zan kawo ka hannan gurin.
Malam Fuad.
Na'am, Sheikh Gwarzon Giwa.
Ina ga kamar lokacin da muka sa ya kusa kai.
Ya kusa kai.
Saboda na ce za mu shiga hailala kamar ƙarfe 5.
Na'am, haka ne.
Amma malam ya ɗauko magana da shi da kanshi bai kare kanshi. Kuma da na yi magana na ce mutum ka auna maganganun da na yi ne da hankali da hankali na basira.
Amma
Amma malam ya zo yana ya zo yana ga
Sheikh Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa, ya kamata a samo ka da Sheikh Bibala lokacin da kar a ba hailalan nan domin a karkare wannan karatun ga. Ka gani, kar wasu su ce kaman hailala ya za shiga hanyar nan, za a bi bayan hailala a kawo karatu. Ka fahimce ni?
Malam Fuad, Malam Fuad.
Kamin in zo yi karatu na gaya maka.
Ni da shaidan ka, ni na shaida ka fari haka nan, amma ya kamata mu samu lokaci mu zo.
Na'am. An yanzu haka magana da nake faɗi mishi ne. Kaga da abin da zai bar ne in amince maka na in san wane da shi. Shi ne ya nuna mini cewa
Ina zuwa wurin.
To yanzu cikin minti 1, 2, Sheikh Bibala, yi wannan maganan don na mu zo mu sallama, ya so mu samu lokaci mu arrange ku zo mu yi tattaunawa.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad, abin da zan faɗi, ko da yake akwai nuktoci da daman da ya tattaba, amma saboda karamcin lokaci bari in dasa aya kan wani nuktan da yake shine mahallin shahidin shi. A daga cikin wannan zancen da yake batu, ya yiwu a ce mutumin da kowa cikin halittar Allah za ya samu, saboda Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, zai yiwu kowa cikin halittun Allah ana ganin Lauhin Mahfuz.
Zan saya nan kuma karara in gaya mai ba gaskiya ba ne. Ana gani, amma akwai masu gani. Allah ya ware waɗanda za su yi su gani a Kur'ani. Allah ya ware waɗanda za su yi su, ba kowa ba ne zai iya, ba kowa ba ne, ba haka Allah ya ce a Kur'ani ba.
Shehu Ibrahim Inyass ba shi
ciki. Ka gane ko, Malam Fuad?
Na'am.
Allah ya ce a Kur'ani daga cikin Suratul Waqi'a, Allah ya ce wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, innahu laqur'anun karim fi kitab maknun la yamassuhu. Allah azim. Wato kana ji ayan ya ce ba wai la yamassuhu, kaga yayi zancen batun Qur'ani, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Kitabin maknun, maluma sun yi fasara, sun ba da bayani, suka ce mana Lauhil Mahfuz ne. Ko da yake mu yi bayani, in Allah ya sake hada, in dai ya yarda ya zo mu yi karatu, to za mu yi da shi, ko bai yarda ba za mu zo mu yi karatu kai.
Abe Gashi wani Yanzu ba gashi na wani ya rubuto wai caller ya shigo gaya, sai wani kuma ya zo rubuta ya ce wai ba su yadda ba, Malam Gwarzon Giwa zai gudu.
waye wa al'umma. Kana ganewa ko?
Kagan ku biyu daga kun take shot, an sake maka, an sake mishi.
Ka gane ko? Eh, ai saboda shi nake yanzu hakan ga Qur'ani ya ce wai la yamassuhu illa al-mutahharun, wai mutahharun su ne Allah ya ba su dama, su ne za su samu wannan connectivity zuwa ga Lauhil Mahfuz. To su wane ne mutahharun? Sai ka komo cikin Surat Ahzab aya 33, inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlul baiti wa
Na'am.
Da su ne Allah ya sarkaka su, ya wanke su, su ne aka ba da wannan dama.
Ya Sheikh Bibala.
Ka gane ko? Za a yi a mika ka to.
Malam Gwarzon Giwa, Malam Gwarzon Giwa, Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa, ya kamata mu yi alkawali mu sake dawowa kan wannan magana, ku sauran karatu.
Kwarai kuwa da gaske, ƙwarai kuwa da gaske.
Sheikh Bibala da kai kanka ya kamata ku zo a ci gaba da karatun nan. Ina so wannan duniya su shaida ni. Ya so don wai
Malam Fuad, tambaye shi ya zo, ka kira ka tambaye shi ya zo.
A za mu tambaye shi, ya yi wannan bayani kuma lokaci na Hidirin annabin Allah ne, ya kamata ya tabbatar da wannan tambaya kan shi.
A to wannan ke son sani.
Eh, shi yasa ka amince kun zaman kun kare wani zai ce wani ya gudu.
Ai amma ba mu sa shi ba mu ka halin insha Allah za mu bayani.
Na'am, ban gane ba.
A'a, zan kira ka bayan halilan tabbatar maka mun zo.
A ina son duniya su ji ka ke kun gamu.
Malam Fuad.
Na'am.
Ai tun da na faɗi yanzu haka kowa ya ji.
Na'am, masha Allah. Masha Allah.
Kowa ya ji. Eh, amma ina son ya gane, ya tabbatar da cewa Hidir waliyin Allah ne, bawan Allah ne.
Hidir.
Adamu Bara ya tabbatar da cewa waliyin Allah ne, bawan Allah ne. Saboda shi bai ya iyakance ma Allah ilimin da shi yake, Allah ya tabbatar da shi, bai ya iyakance ma Allah.
Sheikh Bibala, ka ji.
Kai dai ka yarda ka zo a yi karatu. Ka yarda.
Ya yarda, ya yarda.
Shi son ka yarda ka fito.
Ya yarda.
To shi kenan.
Ya yarda. Shi yasa Sheikh Bibala mun baka details nan. Ya yarda.
Sai ka bar dariya.
Sai ya bar dariya. Ya tsara.
Wallahi sai ya bar dariya.
Dariya yanzu kai ka tun bar Kawo mini ka tabbatar mini.
Ya tsara.
Malam Fuad. Wato ka ga batun hailalan ga dukan da yake kawo, excuse ni fa.
A alala ne ya ga mini.
Excuse ni yake kawo
Tun kafin shirin ya ga mini sun ya alala. Tun kafin shirin. Na'am.
Eh, amma ai karatu ya zo, tun da ya zo karatu ya kamata ya tsaya ya bayani.
Kai da ka Malam Fuad, a yi hankuri a gaya min wani akida yake shi.
Shi a Sheikh Bibala, wai wani akida kake ciki? Kai wani akida ne?
Wani akida? Ni dan Ahlul Baiti ne, ni ba Shi'e ne.
Ahlul Bait.
Alhamdulillah.
Karatu ya daɗi kenan ko?
Alhamdulillah. In dai ya tabbatar da shi Ahlul Baiti ne, ya yarda Ahlul Baiti, ya san ranar Juma'a da mu yan Tijaniya muna hailala ko? Ya san wannan aiko?
Malam Fuad, Malam Fuad, ko da sallah ne in bai samu yayi ba zai iya bidda. Na san cikin tarikar Tijani akwai inda yake bidda hailala, zan iya gwada mai ko bai iya ba.
To ni ban yin irin naka nan ni yakini na da yadda ba irin naka nan ba ne.
Ya saya mu yi karatu da shi ko yanzu nan. Ya saya.
Ina son gwada maka yakini na da yadda ba irin naka nan ba ne, kai da wannan.
Malam Fuad. Malam Fuad, gaya mai ya kaga in dai har ka sake shi ya wuce ba za ka same shi kuma ba fa.
A ya Sheikh Gwarzon Giwa bai guduwa. Gwarzon Giwa bai guduwa. Ya zo Sheikh Bibala.
Ka kwanta, ya zo yi karatu na bai gudu ba da rashi. Sai insha Allah.
Shehu bi ne.
Eh, sai bi bara.
Insha Allah kada ka ya tabbatar mini da Hidiru annabin Allah ne, ya kawo min ayan Qur'ani ya tabbatar da annabin Allah ne kawai.
Ya fifita su alal alamina. Ni na tun baka aya, na sallama maka wurin, ka je kai bincike kawai.
In aka zo
Ba wani da ya isa ya karantar da ba annabin da ba annabi ba ne.
Sheikh Bibala, mun gode maka. Allah saka da alheri, kuma za mu zo da ku zuwa ga mu. Na'am.
Malam Fuad, abin da yasa ban magana da yawa saboda ya ce shi dan Ahlul Baiti, dan shi dan Shi'a ne. Ban magana da yawa kuma akwai dalilin da yasa ban magana da yawa. In ba haka ba da na yi magana da yawa, ko kuwa da ya ce shi'a ba shi ba dan Shi'a ba ne kaza, da na magana da yawa. Amma insha Allah za mu aje, Allah ya sake hada mu.